Ambassade kin ƙasar Amurka a cikin Niamey a Niger kenan. Wannan takardar ta fito ne bayan jakadiyar Amurka kamanta kaman ambasadori guda takwas wanda a ranar suka je suka aje takardar fara aikinsu ga General Tchiani. Takardar nan ta ce ambasadar ke ƙasar Amurka Kathleen Gibson ta aje takardanta na fara aiki ga General Tchiani. Niamey, Niger. Ambassade, ofisi kenan na ambassade na America a cikin Niamey, yana alfaharin cewa ambasadar kinsu Kathleen Gibson ta ajiye a takardance officiellement takardanta na fara aiki ga General Tchiani, abin da ya nuna cewa wannan étape ne, tafiya ce mai mahimmanci na ƙara ƙarfafa alaƙa kuma na ƙara nuna da cewa Amurka ta kama don ta kare partenariat, hulɗanta tare da ƙasar Niger. Sannan kuma daga bakinta ita jakadiyar ƙasar Amurka ta ce Niger da ƙasar Amurka muna da abubuwa da suke haɗa mu. A cikinsa akwai sécurité 'yan ƙasar Amurka. Siyasan ƙasar Amurka ce tana so duk inda mutanenta suke ta tabbatar da cewa suna cikin zaman lafiya. Da ƙara bunƙasa arziki a région kin Sahel gaba ɗaya, sannan kuma da bunƙasa investissement, kasuwanci kenan, 'yan kasuwan Amurka su zo su yi kasuwanci a Niger, ko kuma in akwai wasu 'yan kasuwa da kamfanonukan Niger a bunƙasa su, su ma a ya sauƙaƙa musu cikin ƙasar Amurka, daga bakin ita wannan ambassador. Sannan bayani na ambassador kuma na ofisi ya zo ya ce Niger ƙasa ce mai mahimmanci wanda suke partenariat, suke hulɗa tare da ƙasar Amurka don ƙara tsaro da yaƙi da ta'addanci a Afrique de l'Ouest, a Afirka tamu ta yamma kenan. Sannan suka ce Amurka ita kuma ƙoƙarin da take yi tare da coopération diplomatique, na harkan hulɗar diplomasiya, na harkan hulɗar sécurité, na harkan hulɗar culture kenan, al'adu, suna ƙara taimakawa kuma su yi ƙara ƙoƙari ya zamanto tsakani Niger da America a cikin ruwan sanyi a hankalce za su ƙarfafa wannan abun tsakanin Niger da Amurka. Wannan suka ce shine abun da ƙasar Amurka zata kama ma Niger a tai a bisa. To wannan shine maganan da bayanin nan ya hito. Zancen cewa ƙasar Amurka za ta kama cikin wannan coopération, ta yi ƙoƙari duk yadda ake a bunƙasa arziki, a kama a gyara tsaro tsakanin ƙasar Amurka da Niger, kuma abu wanda ƙasar Amurka tana yin shi da duka ƙasashe na ƙarfafa tsaro. Ƙarfafa tsaro, 'yan uwa, ba an ce wai za a kawo sojawan Amurka a Niger. Don ma ku tabbatar da magana, duk mai son karanta takardar nan ya je ya karanta. Babu a cikin bayanin nan inda kalma guda ta ce coopération militaire, hulɗa na soji, babu shi. Aka ce coopération ko kuma aka ce a ƙarfafa sécurité, a ƙarfafa tsaro. Ƙarfafa tsaro yawa gare. Yanzu sun yi zancen bunƙasa arziki. Bunƙasa arziki da idan ƙasar Amurka ta aiko kamfanoni, aka buɗe ma'aikatu, aka sama ma talakawa aiki, matasa suka samu aiki, wannan ma kun gani an yi yaƙi da ta'addanci tunda matasa sun samu abun yi. Idan kamfanoni suka zo suka bubbuɗa, aka gyara, aka bunƙasa arziki, harkokin al'adun nan da ake yi wanda suke wayar da kan mutane suna rage ta'addanci, tunda mutane suna da ganewa da cewa ta'addanci nan ba abun yi ba ne. Ƙasar Amurka tana mu'amala da ƙasashe duka. Niger tana mu'amala da ƙasashe. Har lokacin ma da ta yi zahi sosai, ƙasar Amurka da Niger muna mu'amalar mu. Kuma wannan ambassadeur kin ba sabuwar ambassadeur ba ce da ta zo jiya ko shekaran jiya, tana nan ta jima, amma sai yanzu ne ta aje takardanta na aiki. Kuma dama yana faruwa a kowace ƙasa, in ambassadeur ya zo, ba daga ya zo yake zuwa aje takardan shi ba, sai an tattara su, sai an tsara, ya ɗauki sati, ya ɗauki watanni, da ça dépend da abun da ita ƙasan ta shirya. 'Yan uwa, ba da labari na ƙarya, ba da labari mai na kawo rudani ba shine muke buƙata yau a ƙasar mu Nijar ko a tafiyar mu ta Sahel ba. Idan mun gani labari, kafin mu yaɗa shi yana da kyau mu tace, mu gani daga ina ne ya hito, menene tabbacin shi. Ba laifi ba ne in mun karanta takarda ko in mun karanta labari ba mu sani ba, ba mu gane ba, mu tambaya wanda ya yi mu sani ya ganar da mu. In ya so mu kuma daga baya mu zo mu sa mu gaya ma mutane menene ya kumsa, ko kuma ba ma dole ba ne mu ba da labari wanda ba mu gane ba. Mu kama mu riƙe, yan uwa, mu yi hankali da labarurruka na rudani da ake badawa, tunda a yanzu nan ƙasar mu bata buƙatar shi. Kamar yadda muka ce jiya, cikin tarzoma muke wanda ana yakan mu ta hanyar electronic, ta hanyar social media kenan. Bai kamata kuma mu da kanmu mu kama muna yaƙar kanmu ba. Ba da labari yana da muhimmanci mu tace kafin mu faɗe shi. Kuma dai kam Zancen dawowar sojawan Amurka a Nijar babu ita. Amma dai zan mu yi hulɗa ta diplomasiya, zan mu yi hulɗa ta ƙara tsaro, zan mu yi hulɗa ta kasuwanci, zan mu yi hulɗa tare da ƙasar Amurka, kuma wannan abu ne na bunƙasa arziki. Allah ya sa ya kawo alheri ga Nijar kuma ga ƙasar Amurka. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Khamis, yau jeudi, ainihin wato 17 ga wata na 11 na Musulunci, Zulqa'ada, hijira 1446. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 15 ga wata na 5, Mai, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun ji gamsasshen bayani, bayani na gaskiya, bayani na adalci daga bakin Abubakar game da abin da ya shahi jakadiyar Amurka a jamhuriyar Nijar. Saɓani yanda wasu suke yaɗa ƙaryace-ƙaryace na cewa za a dawo da sozawan Amerika su ci gaba da zama su aza bas-bas kinsu kamar yadda suka kasance a baya. Wannan magana ta gaskiya ba gaskiya ne ba, kuma da wannan nukuta nake yin nasiha zuwa ga al'umma musulmi, musamman ma waɗanda suke hawa social media, mu ji tsoron Allah. Ita dai ƙarya ba ta da kaɗan a wurin Allah. Domin Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wani furuci na kalma da zani, ba wani furuci da za ka yi na kalma ko zaki, face akwai mala'iku masu rubuta wannan magana taka. In ka faɗi alkhairi za a rubuta alkhairi, in ka faɗi sharri za a rubuta sharri. Saboda haka kakka kasance, kakki kasance daga cikin waɗanda suke cika littafinsu da sharri. Domin Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar muna a cikin Alƙur'ani, wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa kowane ɗan adam an maƙara masa littafinsa yana nan ɗaɗɗaye ga wuyansa. Ni ina da nawa, kai kana da naka, shi shina da nashi. Duk abin da ka faɗa na alkhairi za a rubuta, duk abin da ka faɗa na sharri za a rubuta. Nan duniya ba mu ganin sa, amma wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Za a fitar masa da littafin sa a bayyane a gobe alkiyama, kamar ka kasa kaya ga titi. Kai kana ganin nawa, ni ina ganin naka. Kakka yarda ka cika littafinka da ƙarya. Kakka yarda ka cika littafinka da zage-zage. Kakka yarda ka cika littafinka da cin mutuncin bayan Allah. Kakka yarda da cika littafinka da yin ƙazafi ga bayan Allah, domin sai an ce iqra kitabaka, ka karanta littafinka. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, yau ka isa ka zaman ma kanka alkalin kanka da kanka. Wa man ya'mal misqala zarratin khairan yara, wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Duk wanda ya aikata aiki daidai gwargwadon ƙwaya azzarra na alkhairi, mutum ko aljani, to zai ga abunsa. Haka duk wanda ya aikata aiki na sharri daidai ƙwayar zarra, mutum ko aljani, zai ga abunsa. Da haka mu yi hattara, mu kiyaye bakunanmu, mu riƙe bakunanmu daga faɗin lalakkun magunguna da magungunan da ba mu da tabbata a kansu da magunguna na ƙarya. Domin Allah ba ruwa ne da cewa kuskure na kai, in dai ka faɗi magana to za a rubuta. Kuma idan ka ci mutunci wasu bayan Allah ko ka aibanta su ko ka yi musu ƙarya, ko da ka dawo ka ce Allah ka tuba, Allah ba zai taɓa yafe maka ba, sai ka zo ka roƙi wannan da ka ci mutuncin shi. Kuma wa'annan da ka yi ma ƙarya ka ce wane kaza kaza na ko al'umma kaza kaza ta, sai ka zo ka faɗa musu ƙarya na ka kai. Da haka mutane suke yi kansu. Addinin Musulunci ba abin wasa ne ba. Saboda haka Allah ya taimake mu, ba mu hana ku yaɗa labari ba, amma duk labarin da zaka yaɗawa ka tabbatar kana da yaƙini akan gaskiyar magana, yaso sai ka faɗi.
Allah ya ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ya taimaki ƙasar Nijar, arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da kwanciyar hankali da lumana, Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Uquba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin lahiya da rashin kwanciyar hankali, Allah ka nisantashe su daga ƙasar mu ta Nijar. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général d'Armée, Président de la République du Niger, Allah ka tsare mu shi, Allah ka taimake sa, Allah ka kare mu shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa, da shi da dukkan waɗanda suke mara masa a cikin wannan tafiya da gaskiya. Allah ka tsare mu su, Allah ka karfafe su, Allah ka kiyaye mu su, Allah ka kare mu su daga sharrin masu sharri, maƙiyansu na bayyane da na ɓoye Allah ka karya musu, maƙiyansa na bayyane da na ɓoye Allah ka karya musu, maƙiyansa na cikin gida da na waje Allah ka karya musu, maƙiyansu jar fata da baƙar fata Allah ka karya musu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa.